Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani bidiyon. Yau mun kawo muku bidiyo akan yadda za ka yi rajista na MTFE. To, wannan MTFE ana wani wannan ne da ake trading a ciki, kuma ba wai kai za ka yi trading ba, robot ne zai ma trading. Idan ka samu profit, kuma idan ka samu loss, ana samun profit, ana samun loss, amma wani loss ɗin ba wani abu bane mai yawa. Kamar yadda kuka sani, wannan MTFE an jima ana yin shi, an jima, an kai shekaru nawa ana. To, kawai dai yanzu sun yi wani updating ne wanda shi automatically kawai yake aiki. To, wannan MTFE ba ƙaramin alkhairi bane gare mu, saboda har Najeriya yanzu an ba da dama domin a yi amfani da MTFE, kuma suna da ofishinsu a Najeriya. Za ka iya buɗewa ka yi trading ka samu riba cikin wannan MTFE. To, da farko abin da za ka yi, zan nuna muku yadda za ku yi rajista, sannan kuma bidiyo na gaba zan nuna muku yadda za ka yi ka fara trading naka. To, amma bari in ma bayani da kafin mu fara rajista. In baka yi mana subscribing ba, yau farkon zuwanka, to ka daure ka yi mana subscribing, sannan kuma idan bidiyon ya burge ku, mana alamar like. To, ga wannan abubuwan da muke yi, wannan mining, ka je ka kashe ka ta mining ko ka shiga harkan platform a cinye ma kuɗinka, a tafi ma da kuɗinka. Don ko yau wannan nima a wani ya kira ni yake ce min shi yau wannan wallahi asarar kuɗin shi a wani platform, ya je ya sa da niyan ko da nan da kwana 5 ne baya sa ran za su gudu, zai ya ɗan samu wani abu sai ya cire. Kafin nan kawai yana tashi ya ga abin da ya siya, wai irin wani mashin ne zaka siya da zai dinga ma kullum kana samu. To, ya ga abin da ya sa kuɗi ya siya ɗin nan an riga an ɗauke, ya duba ya duba bai gani ba, bai ga kuɗin shi ba. To, shine muke cewa mutane a ji tsoro a daina shiga harkan platform, domin shi platform wannan na 'yan damfara ne. Ku zo ku shiga harka na crypto, ku shiga tsundum cikinta, ku san yadda za ku yi farko har ƙarshe, ku je ku nemi iliminta. In Allah ya yarda ba za ku faɗi ba. To, ku je wannan bidiyon, shi wannan MTFE shi ba platform ba ne da yake MTFE an jima ana ma trading a cikinta. Ana trading, za ka shiga ne ka kunna robot, kuma ranar aiki kwana 5 ne, yadda ka san ma'aikata haka suke aiki. Kwana 5 ne daga Monday zuwa Friday, Asabar da Lahadi babu aiki, rana biyu kenan kaga hutu ne. Kuma ana fara trading ne, za ka shiga, in za ka fara trading ƙarfe 1 na rana za ka shiga ka yi fara trading naka. Agogon Najeriya, ban san sauran ƙasashen ba, sai dai idan kun fara kun shiga kun gwada dai za ku gani. To, abin da za ka yi yanzu, za mu je cikin Play Store ne muyi searching na MTFE. To, kamar yadda ka zo cikin Play Store, za ka zo cikin Play Store, ga wajen alamar searching, sai ka taɓa ka sa MTFE, za ka ga ya ciro ma wannan application. Ga MTFE apps ga su nan. To, wannan da kuke gani, wannan shine logo shi. Ni na riga da na yi downloading nashi. A 4K review, mutane 4,000 sun yi review nashi, rating nashi da komai shi. Ina gani ma kun san wannan ba ƙaramin application ba. Application da za a zo a sa shi a cikin Play Store, ai kun san ba application bane na 'yan damfara. To, shine wannan, sai ka zo ka buɗe shi kamar yadda ka yi downloading nashi a cikin wannan Play Store, sai ka zo ka buɗe shi. Bayan ka buɗe shi, ka jira ya buɗe ma, zai buɗe ma fuska farko kamar haka. Ga wajen register, ga wajen login. To, idan za ka yi register dama za ka taɓa wajen kan register nan wajen da kake gani. Bayan ka taɓa kan register, to za ka yi nan wajen da suka sa phone number farko, ga wajen plus nine, please choose, please choose, nan wajen aka taɓa kai domin ka zaɓi ƙasar da kake. To, yanzu kun ga ya ciro mana ƙasashe, to za mu zaɓa ƙasar da muke yanzu. Yanzu mu muna Najeriya, sai mu janyo mu nemo Najeriya. To, yanzu kun ga bari ga Najeriya nan, ina ganin ta gashi na nan. To, mun janyo kai sai mu zaɓa. Kaga mun zaɓa, amma mu za mu yi rajista ne da wannan. Za mu yi rajista ne ba da phone number ba, da email. To, idan za ka yi da email sai ka taɓa nan domin samun sauƙi, ya fi ma ka yi da email ɗin. Ka taɓa kan email, kun ga nan gashi nan wajen email ya koma email account, ba phone number, phone number ya koma ƙasa. To, sai ka sa email ɗinka nan. Bayan ka sa, sai ka taɓa kan continue. To, abin da za ka yi yanzu, bayan ka riga ka taɓa continue ya wuce da kai fuska kamar haka zai kawo ka, sai ka taɓa wannan wajen. Sai ka taɓa kan wannan wajen, za ka ga an sa organization code. Ka ga wajen organization code a farko, sai kuma ga promote code. To, abin da za ka yi, babu ruwanka da wannan organization code, sai dai ka taɓa wajen promote code. Wannan code da kuke gani a gaban screen shi yasa shi ne abin da za ka zo ka sa wajen nan, 21 22 048, shi za ka sa kan nan wajen. Sai ka taɓa kan next step. Wannan next step, Ba a copy. Kar ka yi copy ka zo ka ce za ka yi pasting. A'a, ka ɗau wannan code ɗin kawai ka rubuta a gefen ka ko ka riƙe a kanka. In ka zo sai kawai ka ba ruwan ka fa da na farkon nan. Na biyun nan kawai za ka sa, ka sa wannan 21 22 014 domin mu haɗu da ku matsayin team kenan. To, sai ka taɓa kan next step bayan ka sa. To, bayan ka sa wannan code ɗin, ya fito da kai nan wajen ga abin da za ka yi kafin ka fara sa password. Ka yi ƙoƙari ka taɓa get verification code wajen nan. Get verification code, za a tura ma wani code a cikin email ɗinka. Bayan an tura ma, sai ka je ka yi copy, ka je ka ɗauko wannan email ɗin, code ɗin nan guda huɗu, ka zo ka rubuta su a nan lambobin. Sai ka sa, ka yi creating password, new password, da ka ƙara yin confirming password ɗin. Za ka sa password ne aƙalla lambobi kamar guda takwas zuwa sama. Sai ka zo ka sa ƙara sawa a nan, kuma ka dinga amfani da strong password, password ɗin da ya haɗu da alphabet da numbers, don kar wani ya gane ya zo ya dinga amfani da abinka ko ya sace ma abinka. To, za ka taɓa kan get wannan get verification code. Za su yi scanning wannan akan intelligent wannan nasu, su yi scanning na email ɗinka domin su tabbatar akwai wannan email ɗin saboda su tura ma. To, bayan sun gama sun tabbatar, sai za su ciro ma wannan verify ɗin. Sai ka ja shi daidai da cikin box ɗin da yake aka kawo shi. Bayan ka kawo shi, sai ka bari. Bayan ka bari, zai ma good, shikenan. Please invalid ya invalid, enter your valid. Wannan ina kan ba daidai ba ne, amma ya ce bari in ƙara. Na sa ba daidai ba. To dai koma menene, sai kai dai kai. Ni dai ina ga na sa ba daidai ba, daman gwaji ne ni ma nake, kawai na sa ne na san na wuce. To, bayan ka zo ka sa, shikenan, zai nuna ma ka yi wannan creating new password, ka sa code huɗun nan, ka yi creating new password, zai nuna ma account naka successful, ya buɗe. To, sai ya nuna ma fuska na gama kamar haka. To, yanzu ka ga bayan ka gama, zai nuna ma fuska kamar haka. Wannan shine account da na ɗin register ne, bari in nuna muku. Sai ka zo wajen nan, ya kawo ka fuska kamar haka. Daga nan ƙasa ga inda aka sa profile, wannan wajen shi za ka taɓa. Bayan ka taɓa, za ka ga nan wajen alaman ka yi register, my profile. To, abin da za ka yi shine, yanzu ka ga nan my asset, nan wallet, to kuma ga nan level sun basa. To, abin da za ka yi kawai ma ka taɓa kan wallet. A wallet ba wallet, nan wajen wallet za ka iya taɓa kan shi domin yin verifying. Ba zai nuna ma wallet ba sai ka yi KYC. To, abin da za ka yi, sai ka yi KYC. To, ka taɓa kan wallet ɗin ma zai kai ka inda za ka yi KYC. Zai tambaye ka ka sa full name naka da number wayanka. Bayan ka sa, ka sa bank name, wani banki ne, sunan bankin ka da account number ka gaba ɗaya, ka yi verifying nashi. To, ni kuma kun ga na riga na yi. Yanzu haka verification process yana pending ne, kan gan shi gashi nan pending review. Yana gama zai successful. Nan gaba ko ka taɓa kan wajen wallet, ba abin da zai yi. Kana taɓa kan wallet, sai dai ya nuna ma wallet inda za ka yi transfer, ka sa kuɗi, ka fara trading. To, wannan shine yanda za ka yi ka buɗe kuma ka yi verify. Idan baka gane ba, za ka yi min magana a wannan number da kake gani. Kuma sannan akwai group da muka buɗe na MTFD domin samun update kuma ƙarin bayani yanda za ka yi ka yi deposit da wani yanda za ka cire kuɗin ka duk. Za ka iya bi nan ka je ka yi join na wannan group ɗin. Bayan ka yi kuma, in kana da wani tambaya, za ka iya zuwa comment section na wannan bidiyon ko kuma ka je ka can ka min magana ta WhatsApp. In Allah ya yarda, za mu san yadda za a yi mu amsa muku. Kar ku manta ku danna mana alamar like idan wannan bidiyon ya burge muku. Dan Allah, mu haɗu da ku a wani bidiyon na gaba.